Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, 'yan uwa masu sauraro. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Taskar Makaranci, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti.
Na ji, amma da sharaɗi. Da sauri ta ce, "Menene sharaɗin?" "Sai kin ce min baby." Ta yi tiris tana kallonsa. Ya ce, "Yauwa, ai na san lagonki. An ki roƙe ni in
Bismillahirrahmanirrahim. Halinta ne sila.
And ki roƙe ni in a romantic way. A guje zan bar ki. Don Allah baby, ka bar ni na je na gaida su mami. Na je gida na yi wa kawu ban gajiya. Ya girgiza kai ya ce, "Ba haka ba, idan kin koyo sai ki tambaye ni. Yanzu dai tashi mu je ki taya ni wanka." Sai da ta ɗan matsa daga kusa da shi ta ce, "Wanka kuma?" Ya ɗaga mata gira. "A'a, zan ce maka baby dai." Sauka ya yi daga kan gadon ya ce, "Ina da sauran aiki Salma. Ina son soyayya sosai. Ban sani ba ko dan ban taɓa yi ba sai a kanki, amma ina son gidana ya fi ko ina samar min farin ciki. Kar ki saka na fara leƙe-leƙe." Ya ƙarasa magana yana shigewa toilet. A daidai lokacin da ƙirjin Ummi ya buga daga maganarsa ta ƙarshe. Shi ya ma manta da ya faɗi maganar. Ummi kuwa duk ta shiga damuwa. Ya gama cin abincinsa ya fice. Ummi ta zauna ta yi shiru tana tunanin abin duniya, abin duniya duk ya ishe ta. Tana son yin abin da za ta faranta wa Raihan rai. Sai dai har yanzu tana tsananin jin kunyarsa. Ta buɗe wayarta ta shiga YouTube tamkar sun san halin da take ciki. Ta ci karo da wani bidiyo, malamar tana ta bayani akan kula da miji. Malamar take cewa, 'yan mata nawa ya tsallake bai aure su ba, ke ya auro ki ya kai ki gidansa, ko da ya kasance mai kule-kule, ke ɗin dai ke ya zaɓa, don me zai kai ki gidansa ki dinga yi masa gidadanci? Ko ba koyaushe kunya take da muhalli ya aure ba. Ummi ta shagala tana kallon malamar har da demonstration na yadda za a yi wa miji kiss. Ji ta yi ana danna bel ɗin ƙofar falon, ta ajiye wayarta ta tashi ta buɗe. Ta faɗaɗa murmushinta ganin wata babbar mace da wata. Ta yi musu maraba zuwa cikin falon, tana ta jera musu sannu da zuwa. Matar ta kalle ta ta ce, "Kin gane ni ne?" Ummi ta yi murmushi ta ce, "Na gane ki, Maman Bauchi ce. Na nuna min ke a hoto." Hajiya Aisha ta yi murmushi ta ce, "Lallai kin yi kyan kai. Ina can ya aike ni bana ƙasar, ban samu zuwa bikin ku ba. Na je Umara, daga nan na tafi aikin Raihan." Ummi ta yi murmushi ta kawo musu ruwa da lemu. Ta ce, "Daga Bauchin kuka taho?" Hajiya Aisha ta ce, "Daga can muke, tun safe muka taho ai." Ummi ta ce, "Bai gaya min ba ai. Da na ɗora muku girki tun kan ku ƙaraso. Bai san za mu zo ba shi ma, amma yana gida ai ko?" Ummi ta ce, "A'a, ya fita tun ɗazu." Ta kawo musu kayan ti ta shiga kicin ta ɗora tukunya. Siyama ta kalli Hajiya Aisha ta ce, "Momi, ga fa kairun nisa'i, in ji Raihan. Kin ga rashin mutuncin da yake yi min akan matan nan, wai duk matan ƙarshen zamani ita suka rako." Hajiya Aisha ta yi dariya ta ce, "Raihan ne fa, haka ni ma yake ce min. Duk ranar da na zo gidansa na ci girkin Ummi, wai sai na koma Bauchi ba yatsu saboda daɗi. Hannunta akwai magi." Suka yi ta dariya, nan da nan Ummi ta dinga yi musu hidima, ta kawo wannan ta kawo wancan. Don rashin son sakewa da mutane irin na Ummi, ta ɗan sake da Hajiya Aisha suna ta hirar duniya. Hajiya Aisha ta kira Raihan a waya tana faɗin ina ya tafi weekend ta zo baya nan. Ya ce mata yana gida, ta ce ita ba za ta kwana a Kano ba, ya dawo za ta tafi. Dama duk a takure yake, kiransa kawai ta yi ta zaunar da shi. Safiya na ta kaiwa tana komawa, ta yi kwalliya, sai dai ko kallo bata ishe shi ba. Hankalinsa yana kan wayarsa yana kallon hotunan Ummi. Idan ya kalli Safiya sai ya ganta wani iri, shi dai a wurinsa ya fi ganin kyan Ummi nesa ba kusa ba. Ita baƙinta ke hana a ga kyawunta, kuma yanzu ta washe ta ƙara kyau. Duk da yana complain da kunyarta ta yi yawa, amma yana jin daɗin wuninsa a gida tare da ita. Ya ci abinci da ita, ya shaƙi daddaɗan ƙamshin turarukanta, uwa uba lallausar fatarta da baya gajiya da taɓa. Jikinta tamkar jikin tarwaɗa ko kuma wata fulawa. Shi komai nata burge shi yake. Raihan ya kalli Mami ya ce, "Maman Bauchi ta zo tana gidanmu tana jira na. Saura ka je ka gaya mata wani abu. Ta zo ta cika mini kunne da masifa." Mintuna 40 sai ga Raihan ya dawo. Ai kuwa Hajiya Aisha ta dinga masifa. Weekend ya zauna a gida da matarsa amma ya tafi yawo. Idan ya je wurin Mami, shayar da shi take ko kuwa? Shi dai bai ce komai ba, ya ce, "A yi haƙuri, na daina, amma kar a juya min baya a koma wurin Ummi." Ta ce, "A'a, ni fa na yi ya ga iya girki ga mutunci, kalli yadda ka yi ƙiba fa. Ummi ta iya kiwo. Ya ma sunan da kake gaya mata?" Ba kunya Raihan ya ce, "Kairin Nisa'i." Ummi kuwa kamar ta nutse ta tashi ta tafi kicin tana wanke kwanuka.
Ya same ta a kicin ya ce, "Madam, sannu da ƙoƙari, mami na ta yaba miki, ina godiya sosai da sosai." Hararsa ta yi ta ce, "Baƙina ne ai, ba naka ba." Ya ce, "To ai shikenan, zo ku yi sallama." Ummi ta ce, "Har tafiya za su yi?" "Wallahi kuwa, ta ce ko gidanmu ba za ta ba, Bauchi za su koma, gashi ba su taho da direba ba, kar su yi dare." Ta ce, "To yi gaba, zan taho." "Saboda me? To kawai sai kuma a ga mun jero tare." Danƙo hannunta ya yi suka yi waje. Turus Ummi ta yi ganin iyayen akwatuna a falo. Hajiya Aisha ta ce, "To ga kayan ku nan, ku duba abin da bai yi miki ba sai a canzo ko? Ko kuma ma yi waya kawai, tafiya za mu yi." Ummi ta ce, "Mami, ki bari ki kwana mana." Hajiya Aisha ta ce, "Tab, mijina yana gari, wa zai kula min da shi? Sai mun yi waya." Cikin sauri Ummi ta tafi ɗaki ta ɗebo turaren wuta na gashi da na jiki, ta dinga haɗo kaya a leda ta bawa Siyama, ta ce musu ba yawa. Hajiya Aisha ta yi musu nasiha tare da fatan alkhairi suka tafi. Nan Raihan ya zauna a falo yana bubbuɗe akwatunan. Ummi kawai ta zuba masa ido tana kallon uban kayan da ko a mafarki bata taɓa tunanin mallakar su ba. "Ki sauko ki gani mana, sweetheart." Ta sauko ta zauna a kusa da shi tana kallon kayan. Ganin ta yi saroro kamar sokuwa ya sanya ya ce, Ko kayan ba su yi miki ba ne?" Kawai ya ga hawaye na bin idonta, gaba ɗaya ya rikice ya ce, "Menene kuma? Ko momi sun yi miki wani abu da ya ɓata miki rai ne?" Ta girgiza masa kai alamar a'a. "To menene? Ba na son kukan ki Ummi, gaya mini." Ta ƙarasa matsawa kusa da shi ta rungume shi tana kuka. Ya saka hannunsa ya tallafo fuskarta cikin kulawa ya ce, "Gaya min menene?" "Na gode," ta yi maganar wasu hawaye na zubo mata. Raihan ya ce, "Haƙƙina ne fa Ummi, me yasa za ki yi kuka?" Ta sake kwantar da kanta a jikinsa ta ce, "You mean a lot to me. Na tuna lokacin da na shekara 2 babu kayan kirki, yau ka gwangwaje ni da wannan uban kayan, ni wallahi ban san ma me zan ce ba, kamar kalmar godiya ta yi kaɗan. Allah ya suturta ka duniya da lahira, ya yalwata arzikinka. Na gode MD." Jikinsa ya yi sanyi sosai, duk da bai san cikakken tarihin Ummi ba, amma alamu sun nuna ta sha gwagwarmayar rayuwa. "To ki daina kukan haka, insha Allah in dai ina raye sutura sai dai ki ɗauka ki ba wani. Sutura za mu yi ta ɗinka ta muna sawa." "Na gode MD, amma don Allah kar ka takura wa kanka yi min abin da baka da shi, ni dai na gode sosai." "To ba za ki kira ni da wani suna na soyayya ba sai MD? MD my dear," ta faɗa tana murmushi. "Wow! Ashe duk tsawon wannan lokacin I'm your dear ban sani ba. Barakallahu fik baby." Ɗaɗɗaga mata kayan ya ci gaba da yi, kaya sun haɗu masu tsada har da gwal. Sai da ya zo kan akwatunan ƙananan kaya ya dinga ɗaɗɗaga yana cewa, "Ba ƙaramin kyau za ki yi a cikin wannan ba." Ummi ta ce, "Ai kai a nan ka fi kauri. Ni bari na je kicin, abinci na kar ya kama." Idan Ummi ta kalli Raihan ta kalli kayan nan sai ta rasa me ma za ta ce masa. Ya baje yana ta aiki a system, gefensa ga biro da takarda. Dogon matashi cikakke daidai gwargwado. Raihan kyakkyawa ne, kuma duk kyawawan mata babu wanda ya gani ya ce yana so sai ita, kuma yake ta wahala da ita. "Ya dai madam?" Ta tashi ta ce, "Ba komai, zan je wancan falon na gyara shi kan magariba." Ya ce, "Yauwa, ni kuwa na ce ko 'yar aiki za a samo miki ne ta dinga taya ki aikin nan, ya yi miki yawa." Ummi ta ce, "Aikin gidan guda nawa yake? Zan iya abuna." Faɗi gaskiya dai, ko abin ne ya motsa don kar a aure ni? "To a aure ka mana, duk wadda za ta iya zama da ni ta shigo." Ya kwashe da dariya ya ce, "Eh lallai kin yi baki baby." Ummi ta ɗauki hoton kayan ta tura wa su Yaya Maryam, suka dinga murna tare da sanya wa Raihan albarka. Iya ƙoƙari Ummi ta yi wurin rage kunyar Raihan da take ji, don haka a yau ta yi iya yinta ta yi irin shigar da yake so. Ai kuwa daga kallon da ya dinga yi mata ta gane ya ji daɗin hakan sosai da sosai. Ya sha mamaki sosai da sosai, don kuwa ta yi masa kyau sosai da sosai. Allah ya taimaki Ummi, Raihan ba shi da abokan da zai yi zaman majalisa da su. Duk a kunyace take, amma ta dake kar sokwancinta ya sanya shi fara leƙe-leƙe. "Baby, za ka kai ni gaida su mami da su kawu ko?" Ya ce, "Wow, shagwaɓar nan taki tana burge ni." Maganar iya ta tuna da take ce mata tana shagwaɓa da fuska kamar kashi. Ya amince da zuwan ta gaida su mami, amma ya ce sai ranar Juma'a da daddare, washe garin ranar Asabar kuma sai ya kai ta gidansu. Ummi ta yi murna. Raihan ya ce, "Ai in dai zaki dinga abin da nake so, zan zama mijin Hajiya Salma." Wata irin soyayya Raihan yake nuna wa Ummi da take fatan ta ɗore har abada. Ranar Juma'a tun safe Ummi take aikin yin sinasir da miyar agushi wanda za ta kai gidan su Raihan. Tun sallar magariba ta shirya take jiran Raihan ya dawo. Ya ƙare mata kallo ya ce, "Gaskiya kin yi kyau da yawa, ba zan tafi da ke a haka ba, sai ƙamshi kuma kike yi. I'm jealous, ki rage kayan nan. Daga ni sai kai fa za mu tafi a mota mu dawo, don Allah ka shirya mu tafi." Sai da Ummi ta yi da gaske sannan ya shirya suka tafi. Tambayar ta ya dinga yi akan wannan kulolin, restaurant za ta buɗe ne? "Eh, in dai za ka yi."
Patronizing ɗina. To ɗan buɗe ki san min abin da kika dafa ɗin, ai kuwa ba za ka ci ba. Suna tafe suna faɗan su irin na masoya. Karɓar da mami ta yi mata kawai jikinta ya yi sanyi, ko kallo Ummi bata ishe ta ba. Safiya kuwa tun da ta ga Ummi jikinta ya yi sanyi, ana ta mummuna ce, amma ta ga Ummi dirarriyar mace, muryarta kawai idan ta yi magana sai ka so ganin waye yake min magana. Gashi komai nata a natse, duk da dare ne, amma duk wanda ya ga Ummi ya santa a da ya san ta canza sosai. Fatan nan ta ƙara kwanciya, ta yi fresh, sai ƙamshi take. Ko gaisuwar Ummi ta ƙi amsa. Raihan ya ce, "Mami, zuwa muka yi ta gaishe ki ta yi muku ban gajiya." Na ce maka ina neman ta ne tun a farko? Ban gaya maka babu yawuna a maganar aurenka ba? Ka nema mata wata surukar ba ni ba. Muguwa kawai, sumi sumi da ke. Na zata ta Allah ce, ashe mutuniyar banza ce, kuma da ni kike zancen. Ɗana ne dai, wallahi sai kin bar shi. Zan yi masa irin auren da nake so, kuma ina nan dawowa kanki. Raihan ya tashi ya ce, "Ummi, mu je mu gaida su Alhaji, mu tafi kar dare yayi." Ta tashi kanta a ƙasa, ta ɗauki kwandon da suka zo da shi ta ajiye wa mami nata food flask ɗin. Mami ta ce, "Kwashe tsiyarki, ba abin da zan yi da abincinki." Raihan ya durƙusa ya ɗauka ya ce, "Bari a ƙara wa mami da shi." Ta buɗe baki tana kallon Raihan. Bayan fitar su, Nihal ta ce, "Tab mami, dama haka matar yayan take? Gaskiya babu lallai ya saurari Safiya. Kin san halinsa, ba komai yake burge shi ba, amma idan ya ce yana son abu ya dage, canza shi sai Allah. Kalli dirarriyar mace ga iya yi." Ke dalla rufe min baki, tashi ki bar falon nan. Can kuwa Ummi jikinta ya yi sanyi, amma karɓar da ta samu a wurin Alhaji da Hajiya sai ya mantar da ita abin da mami ta yi mata. Sai gashi sun shantake har 10 na dare suna gidan, sun sha hira da nasiha da sanya albarka daga bakin Hajiya da kuma Alhaji. Alhaji da kansa ya kira Salim da Sagir a waya cewa yana neman su. Bayan sun zo ya sake gabatar musu da Ummi. Tun Ummi na nan suka fara cin abincinsu suna santi ana koɗa girkin nata, wanda hakan ya yi wa Ummi daɗi sosai. 10:30 sannan suka tafi gida. Raihan bai yi mata maganar abin da mami ta yi ba, ita ma bata yi masa ba, sai dai ta damu da ganin Safiya ya ɗaga wa Ummi hankali, ganinta yarinya kuma kyakkyawa. Haka ta kwanta tana wasuwasi daban-daban, ta ƙudiri aniyar sake zage damtse akan Raihan, yadda ko zai yi wani auren ba za ta rasa soyayyarsa ba. Ta nemi izininsa tana son ɗaukar wani abu daga lefenta ta yi kyauta da shi. Ya ce nata ne, babu buƙatar ta tambaye shi. Washe gari ta yi girke-girkenta ya kai ta gidan dakta. Suna hanya ta ce masa, "MD, ya kamata ka koya min mota, sai in dinga kai ka wurin aiki ina ɗauko ka." Ya yi dariya ya ce, "Matata direba ta." "Eh mana, kai ma ka dinga hutawa. Kawai ki ce a saya miki mota." Ta waro ido ta ce, "Wace ni? Ba haka nake nufi ba, da wasa nake yi maka." A ƙofar gida ya fakin, ya ciro 10K ya miƙa mata ya ce, "Wannan ki bawa dakta ki ce in ji ki, amma ni idan na zo ɗaukar ki za mu gaisa da shi." Kissing ɗin Raihan ta yi a kumatunsa, ta riƙe hannunsa ta ce, "Thank you, baby." Ya kalli idanunta ta ƙarasa, "Baby na." Dariya ya yi kissing ɗinta a baya yana maimaita mata, "I love you." Farida kasa ɓoye mamakin ta yi, ta bi Ummi da ido, Ummi kuwa ta shagala suna maganar ganin juna ita da Nur. Kallo ɗaya zaka yi wa Ummi ka san hankalinta ya kwanta, leshin jikin Ummi kawai take kallo. Da yake wasu kayan a ɗinke aka kawo mata, ta sha kwalliya duk da mayafinta a ka ta ɗora shi. Dakta ya fito yana faɗin, "Oyoyo mama na, amarya ba kya laifi." Ummi ta durƙusa tana gaishe shi, ya amsa mata cikin kulawa. Ya ce, "Mama na, kin ga yadda kika yi kyau kuwa? Lalle aure ya karɓe ki. Kin ganki kuwa?" Kunya ta rufe Ummi. Da Kausar bata yi niyyar fitowa ba, amma dai ta fito ta gane wa idonta ikon Allah. Ummi an sha too much har da wani agogo mai ɗan karen kyau. Nur ta bubbuɗe kwanukan da Ummi ta zo da shi. Miya ta sha kaji zuƙu-zuƙu, ga snacks, abin da Intisar bata taɓa yi ba. Sun yi hira sosai da dakta har take gaya masa cewa Raihan ya yi mata lefe. Dakta ya dinga sanya masa albarka. Da azahar zai fita, Ummi ta kawo kuɗin nan ta bashi 7,000. Ukun kuma ta ƙara biyu ta bawa Farida biyar. Sai dai Farida bata so yadda ta ga Ummi ba. Ta kasa ɓoye hassadarta, baƙin ciki ya bayyana ƙarar akan fuskarta. Kausar ma sai wani zumbura baki take yi tana hura hanci. Ummi ta ce wa Nur, "Yaushe zaki zo ki ga kayan da MD ya saya min? Ki zo ki ɗauki abin da kike so." Nur ta ce, "Rana ita yau zan duro. Ko ta katanga ne zan zo, ki haɗa min akwati guda." Ummi kamar wurin Nur ta zo, tare suke ta hirarsu.
Ummi ta miƙe ta hau gyare-gyaren gidan, duk da gidan ya yi ƙazanta saboda ba ta nan. Tana nan Abdul ya dawo, shi ma ya yi farin ciki sosai da sosai da ganin Ummi. Sabuwar shadda ta bashi yadi 10, ta ce ya ɗinka musu shi da dakta. Ana sallar magariba Raihan ya zo tafiya da Ummi, suka gaisa da dakta, ya yi wa dakta alheri, ya sha sanya albarka sosai daga wurin dakta, ya ɗauki matarsa suka tafi. Watannin Ummi 4 a gidan Raihan, Mami ta matsa lamba akan lallai sai ya auri Safiya. Sai dai juyin duniya, Fafin Raihan ya nuna mata ba zai iya auren Safiya ba. Ta je ta samu Alhaji da magana, ya ce ta bari za su yi magana da Raihan. Raihan ya amsa kiran da Alhaji yake yi masa ba tare da sanin dalilinsa ba. Bayan Alhaji ya sanar masa da buƙatar Mami, sai ya ga ya ɓata fuska. "Babban mutum, baka ce komai ba." "Alhaji, me zan ce? Kwata-kwata yaushe na yi auren da zan ƙara wani? Ni wallahi Ummi ta ishe ni. Mami ba za ta iya samo mini mace mai qualities ɗin Ummi ba. Ni dai dan Allah ka bata haƙuri." "Ka san plan ɗina, Alhaji. Wallahi ina son Ummi. Ya yi wuri in yi mata kishiya, kuma wallahi idan na auri wata ba zan iya adalci ba. Na fi son Ummi." Alhaji ya yi murmushi irin nasu na dattawa ya ce, "Shikenan, je ka, ba sai ka je wurinta ba. Tafi gidanka abinka." Sai da daddare da Mami ta zo wurin Alhaji ta yi masa magana yake ya ake ciki, yaushe za a kai kuɗin auren Safiya. Alhaji ya ce, "Bilkisu, ina son ki fuskanci wani abu, ki ƙyale yaron nan da matarsa, hankalinki da nasu a kwance. Kar ki saka 'yar mutane a wahala. Idan baki bi a hankali ba, yaron nan zai iya gaya miki abin da za ki gaza haɗa ido da shi. Ya ce ba za ki iya samo masa mace irin matarsa ba. Ko ya auri wata ba zai yi musu adalci ba. Idan kin gane shi kenan, idan kuma sai ranar da ya yi miki hands free shi kenan. Na manta ban gaya miki ba, this coming Friday za su tafi China tare da matarsa. Maganar auren nan ki bar ta for now." Kamar ya gaya mata ranar mutuwarta ta ce, "Ban gane ba. Da ita zai tafi China akan me?" "Akan matarsa ce kuma ya isa." A fusata ta ce, "Wai me yasa kake haka ne? Wallahi ko bangon duniya zai je sai an yi maganar aurensa da Safiya." Alhaji ya yi murmushi, ya yi shiru, ya ƙyale ta, ya ci gaba da abin da yake gabansa. Ummi da Rehan kuwa suna zaune a toilet, yana ta murza mata dilka a bayanta, ita kuma tana shafawa a fuskarta. Salma ta ɗaga kai ta kalle shi ta ce, "Salma kuma?" Salma ta ɗaga kai ta kalle shi ta ce, "Salma kuma? Ba ke kika ce in dinga kiranki da sunanki ba?" Cikin shagwaɓa ta ce, "To ba da ba ne?" Ya yi murmushi ya ce, "Lokacin ba kya so na ko? Yanzu ma ina doubting." Shiru ta yi masa ta mintsine shi a gashin ƙafarsa. Ya janye ƙafar yana dariya. "Wai wannan abun ba zafi da nake murza miki kuwa?" Ya yi magana yana leƙa fuskarta. "Ai baka murzawa ma sosai fa." "To ai gani nake zai yi miki ciwo. Me amfaninsa ne?" "Laushin fata yake ƙarawa," ta bashi amsa. Banda wannan laushin wanne kike nema kuma idan ba so kike a ji miki ciwo ba?" Ta tashi ta ce, "Zauna, saura kai. Kai ma yi maka zan yi." "A'a, ni ba na so, ba za ki bani wahala ba." Ta riƙe hannunsa tana shafa masa a fuskarsa. Tana murza masa tana dariya ta ce, "So nake kai ma ka yi kyau in ga kana glowing. Duk wannan kyan bai yi miki ba?" Dariya take yi duk ta shafa masa a jiki. Ta gama ta ɗauko wata roba an rubuta Annur Glowing Scrub. Ya kalle ta ya ce, "Wannan fa?" "Scrub ne. Homemade ne na saya, zan gwada. Ka san mutanenmu suna da skills, amma mun fi son sayan na ƙasashen ƙetare. Amma yana da kyau sosai, komai na ciki natural ne." Raihan kallon Ummi yake yadda take yi masa bayani, ya yi murmushi ya ce, "Ki wanke min fuska, wannan abin ya dame ni, duk ya maƙale mini a gemu." Ta wanke masa fuskar, ya tsaya yana kallon madubin toilet ɗin ya ce, "Kamar na fara glowing ɗin ko?" Ta yi dariya ta ce, "Daga yi sau ɗaya sai ka kwana 2 kana
Rayuwar duniya mai wahalar sha'ani ce, yau gare ka, gobe ga ɗan uwanka. Allah sarki marainiya. Jarrabawa takan faru ga bawa a duk lokacin da Allah ya so. Shin wannan littafi me ya ƙunsa? Kurma, cin amana, tsangwama, zalunci da kuma sharri irin na zaluncin kishiyoyin uwa. Ta sha wahalar rayuwa irin wanda ba ku taɓa tsammani ba. Wani hanin ga Allah baiwa ne. Me ya faru da rayuwarta? Kurma. Shahararren tashar nan taku da ke kan YouTube channel ta zaƙulo muku wani sabon littafi mai daɗi da kuma daɗin saurara. Kurma. Ya samu sahalewar rubutu daga fasihiyar marubuciyar nan taku, wato Umma Mahir Mrs. Green. Kar ku bari a baku labarin wannan littafi. Ya haɗu, ya ginu, ya ilmantu. Maza ku yi mana subscribe akan YouTube channel ɗinmu, wato Taskar Makaranci, domin samun wannan littafin. Kurma.